Sanda mutum zai mutu a kai shi makabarta ɗin nan, yana tattare da wasu ayyuka da bai samu ya yi su ba, bai gama aikinsa na duniya ba. Ma'anan babu wanda yake gama aiki, mutuwa yanke shi take kawai. Ba wanda za a ce gashi mutuwa ta zo ya gama aikinsa gaba ɗaya, duk abin da yake so ya yi ya yi, kawai ita yake jira mutuwar ta zo. Allah ya ce a ba wanda yake mutuwa a matsayin ya gama aiki, sai da ci ga inda ya tsaya wani ya ci gaba, ga inda ya tsaya wani ya ci gaba, amma sai ya gama komai to ba a yin wannan. Sannan kuma ɗan adam baya gama komai na umarnin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da Allah yake so mu yi, to babu wanda zai koma ga Allah a ce ya yi yanda Allah yake so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hatta shi kansa yana cewa, ya Ubangiji, ba mu isa mu yi yanda kake so ba, sai dai mu yi abin da za mu iya. Kaga kenan ashe idan ɓangaren ibada ne mutum zai koma ga Allah bai gama yin abin da Allah yake so ba. Idan ɓangaren rayuwa ne kuma mutum zai koma ga Allah bai gama yin abin da shi yake so ya yi wa kansa a duniya ba. Falyanzur insanu ila ta'ami. Nan kuma Allah zai mana magana akan yadda ya samar mana da abinci da muke ci. Allah na son mu duba mu gani abincin da muke ci, ta ina ya samar mana da abincin. Da farko sai ce anna sababna ma asabba. Abinda Allah ya fara shine saukar da ruwan sama. Ruwan sama shine tushen rayuwa gaba ɗaya. Aka saukar da ruwan sama, aka yi mamakon ruwan sama, to shine mataki na farko. Mataki na biyu, thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Ruwan saman ya jika ƙasa, ƙasar ta tsage, ta bubbugo. To sannan ɗan adam ya yi shuka. Fa ambatna fiha habba, muka tsiro masa da shukan da ya yi, wato na wanda ya shuka ƙwaya. Idan ruwan sama ya sauka, ƙasa ta sha ruwa, ta ƙoshi, ta kumburo, ta riƙe danshi, za ga manomi duk daga inda yake zai koma inda gonarsa take, sai an yi ruwan shuka. Shi da kansa zai ce maka an yi ruwan shuka. Yana gani, yana lura daga wannan ruwan ya ratsa ƙasa, ya an shiga, ya yi zurfi, to zai ce maka an yi ruwan shuka, za mu koma ƙauye, za mu je mu yi shuka. Allah ya ce in yi shuka, to sai mu fito masa da abin da ya shuka na ƙwaya, na hatsi. Masara ya shuka, dawa ya shuka, maiwa ya shuka, gero ya shuka, sai mu fito masa da shi. Kuma abin da zai baka sha'awa, ƙwaya ɗaya da ka shuka, idan Allah ya tashi fito maka da shi, to kowane zangarniya ɗaya ya fi guda 100, ya fi guda 100. Yanzu wanda ya shuka masara ƙwaya ɗaya, Allah ya fito masa da masarar, ta girma, ta yi kara, ta je ta yi sosuwa, aka samu masara. Idan ka ɓalli kai ɗaya, ƙwaya nawa za ka samu a jiki? Ɗari nawa? Ai kaga wani sai ka samu 1000 masara guda ɗaya. To kaga kai kuma ƙwaya ɗaya ka shuka, Allah bai fitar maka da ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ba.
Sai fito maka da shi da yawa, domin ni'imarsa tana da yawa.
Na'am.
Wa inaban wa qadba. Haka waɗanda suka ringa noma inabi, suna shuka bishiyoyi, su ma ruwan saman ne zai sauko, inabin sai ya yi. Sannan kuma sai a ga ciyawa ta ko'ina tana fitowa. Yanzu da zarar an fara ruwan sama, za ka ga ciyawa tana ta fitowa ta ko'ina. Wannan za a yanka kenan a kai ma dabbobi. Shi kaga ba shuka shi ake waye. Shi ba iri ake ba ana shukawa ba. Wannan daga Allah ne kawai. Kaga ciyawa ta fito ko'ina, sai da ta amfani da ita akan abin da ake buƙata. Allah ya ce wa zaitunan wa nakhla. Haka masu noma zaitun da masu noma dabino, su ma wannan ruwan sama ɗin shi zai raya musu wannan bishiyoyin nasu. Wa fakihatan wa abba. Haka masu noma kayan marmari, masu noma kabewa, masu shuka kuɓewa, masu shuka shinkafa, masu dashe a cikin gona, duk Allah sai fito musu da shi. Sannan kuma Allah ya fito musu da abba, wanda shine ciyawa inda za a kaɗa dabbobi su shiga suna kiwo. Sai ga makiyaya masu kiwo suna neman daji inda ciyawa take sosai. Shi sa za ga Fulani suna tafiya mai nisa su kai dabbobinsu inda za a samu ciyawa. Allah maɗaukake ce ya yi mana wannan ne mata'an lakum, don jin daɗinmu mu mutane, wali an'amikum, da dabbobinmu. Allah ya ciyar da mu kuma ya ciyar da dabbobinmu. Allah mun gode. Na'am.
فإذا جاءت الطامة، فإذا جاءت الصاخة، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
Na'am. To bayan duka wannan gaba ɗaya, mun ji a baya yadda aka halicci ɗan adam har ya zama mutum, har zuwa ga yadda zai mutu a binne shi. To nan kuma aka yi magana game da abincin da mutane suke ci da su da dabbobinsu. Allah ce to duk bayan an yi wannan an ƙare, to sai kuma maganar tashin alkiyama. Fa idza ja'at as-sakha, lokacin da busa ta zo da tashin alkiyama, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ran da mutum zai guje ma dan uwansa. Ba ka so ka ga dan uwanka a filin alkiyama. Wa ummihi wa abihi, zai guje ma mahaifiyarsa, ya guje ma mahaifinsa. Wa sahibatihi wa banihi, ya guje wa matarsa ko matansa Ya guje ma 'ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa matsalar da ke gaban shi ta ishe shi, ba wanda yake son ya je an ƙara masa matsala. Kana jin aikin da ka je da shi ba zai tserar da kai ba, idan an auna ba zai kai ka aljanna ba, shi kake ji guzurinka bai kai ya kawo ba. Aka ce lahira, duk irin guzurin da kai a duniya, idan ka je lahira sai ga guzurinka ba zai tserar da kai ba. Haka za ka gani, za ka ga ashe baka tanadi komai ba, ashe ba zai tserar da kai ba. Ba ka son ka gamu da wani ya kawo maka matsala a tsakuro na ba suke a bashi. Shi sa ake wannan guje-gujen a yi. Kana gudun ɗan uwanka kar a ce akwai matsala a ɗauki abu a bashi. Kana gudun mahaifiyarka kar ta ce tana bin ka bashi, don a wani ranar ba a yafewa. Karka ce kana gudun mahaifinka a samu wani abu a ciki a bashi. Matanka kana gudunsu, ‘ya'yanka kana gudunsu, saboda kowa yana fama da kansa. Wujuhun yawma idhin musfira. Wannan ranar waɗansu fuskoki za su tashi a cikin haske. Allah samu na da rabo.
Amin.
Bahikatun mustabshira, za a gansu a cikin annashuwa, suna dariya, suna murmushi na farin ciki. Wujuhun yawma idin alaiha wa wujuhun yawma idin alaiha gabara. Akwai kuma fuskokin da za su tashi a wani ranar a cike suke da ƙura, sun yi busu-busu, tarhaquha qatara, kuma sun yi baƙin irin. Ula'ika humul kafaratul fajar. Wanda aka za ta same su, to su ne kafurai fajirai. Allah madaukake tashe mu a cikin sahun musulmai mumunai.
Amin.
Allah kiyashe mu da raban alkafaratul fajara.
Amin.
Na'am. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.